Ga kuma kanin labaran duniyar. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da kare dimokuraɗiyya duk kuwa da kurakuran da ake samu a cikinta. Gwamnatin Nijar ta rattaba hannu kan dokar haramta auren jinsi guda da ta tanadi hukuncin ɗauri da ka iya kaiwa shekaru 20. Shugaban Amurka Donald Trump na shirin tasa ƙeyar wasu 'yan Iran da ƙarin wasu 'yan cirani zuwa Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Wasu ƙungiyoyin farar hula na Isra'ila da Falasɗinu sun shirya taro a Faransa kan farfaɗo da shirin samar da ƙasar Falasɗinu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga 'yan ƙasar da su gaba da kare dimokuraɗiyya duk kuwa da kurakuran da ake samu a cikinta. Tinubu ya bayyana haka ne a jawabin da ya gabatar don tunawa da zagayowar ranar ta dimokuraɗiyya, inda a cikinta ya jinjina wa jami'an tsaron ƙasar saboda sadaukarwar da suke yi wajen samar da tsaro. Kana kuma ya kira ga 'yan ta'adda da masu ɗaukar nauyinsu da su miƙa wuya ko kuma su ɗanɗana kuɗarsu. Ga kaɗan daga cikin fassarar jawabinsa.
Bandits, kidnappers, and sponsors of terror.
'Yan bindiga, masu satar mutane don karɓar kuɗin fansa da masu ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci, ku miƙa wuya ko kuma ku fuskanci fushin gwamnati. Wannan kafa ta miƙa wuya da aka samar ba za ta ci gaba da kasancewa a buɗe har abada ba. Ba za a tausaya wa waɗanda suka zub da jinin 'yan Najeriya ba. A lokaci irin wannan, kada mu yi cece kuce ko mu zargi juna, saboda laifi ba shi da ƙabila. Dole mu kasance kanmu a haɗe, kuma da tabbacin cewa maƙiyan ƙasarmu za su shuɗe. Za mu yi nasara akan ta'addanci, kuma za mu ci gaba da gina ƙasa mafi haɓaka.
We will triumph over terror and continue to build a more prosperous nation.
To shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce jami'an tsaron ƙasar sun samu nasarar halaka 'yan ta'adda fiye da 13,000 cikin shekarar ta gabata. Shugaba Tinubu, wanda ya bayyana haka cikin jawabinsa ga 'yan Najeriya kan ranar demokuraɗiyyar ƙasar, ya ƙara da cewa yawan mutanen da ke rasa rayukansu a dalilin hare-haren ta'addanci ya ragu da kaso 81 cikin 100 daga shekarar 2015 zuwa yanzu. Tinubu ya kuma gargaɗi 'yan bindiga da su gaggauta ajiye makamansu. To yayin da Najeriya ke bikin ranar demokuraɗiyya ta 12 ga watan Yuni, yau an gudanar da zanga-zanga a wasu birane domin neman gwamnati ta tashi tsaye wajen ceto ɗaliban da aka yi garkuwa da su da kuma inganta harkokin tsaro. Daga cikin garuruwan da aka yi zanga-zangar har da birnin Legas, kuma fitaccen lauyan ƙasar Femi Falana na daga cikin waɗanda suka jagoranci zanga-zangar.
Those kids are suffering. No medical attention, no food.
Waɗancan yaran na shan wahala, ba su samun kulawa ta lafiyarsu, ba su da abinci. Saboda haka a matsayinmu na 'yan Najeriya, dukkaninmu muna tsare ne, kuma mun buƙaci a gaggauta sakin waɗancan yara da malamansu. Kamar yadda kuka sani dai, an fulle kan malami guda domin tilasta wa gwamnati ta gaggauta ɗaukar mataki domin ganin an sako waɗancan yaran.
To move speedily to have those children released. As you are well aware, there is no democracy in Nigeria.
Kamar yadda kuka sani, babu dimokuraɗiyya a Najeriya. Abin da muke da shi kawai shine mulkin farar hula, wadda farar hula ke jagoranci. Dole a ci gaba da fafutukar samun mulkin dimokuraɗiyya. Mun gode muku sosai da zuwa wannan gangami.
Fitaccen lauya kenan a Najeriya Femi Falana. To duk dai kan matsalar tsaro a Najeriya, Majalisar Koli da ke kula da sha'anin addinin Musulunci a ƙasar ta Najeriya, wato NSCIA, ta koka kan yadda ta ce wasu na ƙoƙarin bayyana musulmi a Najeriya a matsayin waɗanda ke kan gaba wajen aikata laifukan garkuwa da mutane da sauran miyagun laifukan da suke zamewa al'ummar ƙasar ƙarfan kafa. To gwamnatin jamhuriyar Nijar ta rattaba hannu kan dokar haramta auren jinsi guda, wadda aka tanadi hukuncin ɗaurin da ka iya kaiwa shekaru 20 akan duk wanda aka samu da laifin yin hakan. Abdu Ɗannaito na ƙungiyar Kode ya bayyana matsayarsu kan wannan mataki.
Wannan rattaba hannu da shugaban ƙasa ya bisa wannan takarda bisa dokoki, mun yi murna shi saboda abin da muka daɗe muna jira ne. An yi ta tsaye da mutane nan Maraɗi ma an yi haka nan, inda mata suka almi juna aka rasa yadda za a yi da su, saboda bisa doka ba inda doka ta ce a tsaye da su a musu hukunci. Amma yanzu da muka samu aka sa wannan abin ga aka sa mai hannu, to mun san yanzu akwai doka, akwai kaso daga shekara 5 zuwa shekara 10, akwai kuma tara har zuwa miliyan 100.
Kaga ai sai mu yi murna, mu yi farin ciki, kuma mun san da wani magana.